Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ina Son Shi Ya Tsane Ni. Littafin da marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Wasu hawaye masu zafi ne suka ƙara zubo mata, ta yi saurin sharewa. Ahmad ya ce, "Momi, kawai don sun samu ɗan saɓani tsakaninta da Zinat shi ne ta sa aka rufe ta yau kwananta 4 kamar wacce ta yi kisan kai." Rai a ɓace yake wannan maganar. Murmushi Momi ta yi a fakaice domin Hamida ita ce maganin Zinat. Gyaran murya Momi ta yi ta ce, "Ahmad, tun da ka auri yarinyar na Hamida, na san irin zaman da kake yi da ita. Na san ya kuke zaune, kar ka ga na sa maka ido ba na magana. Ka sani duk abin da ka yi ma yarinyar nan sai Allah ya tambaye ka, saboda a ƙarƙashin ta take. Ka ji tsoron Allah ka dinga adalci a tsakanin matanka. Hamida, abin da nake so da ke shi ne, ko yau kishiyarki ta nemi ɗaga hannunta bisa kanki, ni na ce ki ɗauki mataki, domin kuwa ke ba jaka ba ce, sannan ba zamanta kike ba, mijinki kaɗai na ce ki ɗaga ma ƙafa, shi ma don kina ƙarƙashinsa ba komai za ki ɗauka ba. Yanzu na san duk inda Zinat take ta yi nadama, don haka za ki iya sawa a sake ta." Bayan ta gama faɗa haka ne ta tashi ta tafi. Hamida har mota ta raka ta tana godiya. Nan ma sai da ta ƙara jama Hamida kunne kan cewa kar ta yarda da cin kashin da za a yi mata, ta zama mai kwatar ‘yancinta. Sannan ta sako wasu kayan mata ingantattu ta ce ta dinga sha, zai ƙara mata lafiya, zai jawo hankalin mijinta zuwa gare ta. Ta nuna mata yadda ake amfani da su. Godiya sosai Hamida ta yi wa Momi, sannan kuma ta tafi. Hamida ta juya ta tafi. A falo a zaune ta iske shi ya yi zugun wuce shi ta yi. Wayarta ta ɗauka ta danna tare da ba da umarni a saki Zinat. Ai ko mintuna ba a ƙara ba aka sako Zinat, duk ta yi rama, ta yi baƙi, ta lalace. A daidaita ta tara ta faɗa masa inda za ta, yana kai ta ƙofar gida. Ta fito, mai gadi ta umarta da ya bashi kuɗin keke napep. Da ɗan gudu ta ƙaraso falon kamar mahaukaciya, da wata irin zabura Ahmad ya tashi ganin abar son shi, rungume ta yi. Duk warin da take ji bai dame shi ba. Daɗi da murna da farin ciki sun hana jiyo warin da take. Kuka Zina ta saki ta ce, "My love, yanzu duk kuɗinka ka bari matarka a bar ka cikin wani mummunan hali, baka ɗauki mataki ba. Yau har mai kwana 4 a rufe, a ce ‘yar talaka ce ta rufe ni." Ya ce, "Sorry baby na, sai na rama miki. Babu ‘yar iskar da ta isa ta ci zarafinki ba tare da na hukunta ta ba. Daga yau aikin gidan nan gaba ɗaya ita za ta dinga yi. Zan sallami 'yan aiki na tunda ban ga amfaninta ba." Wani sanyin Zina ta ji ko ba komai za a hukunta ta, abin da ta fi tsana a duniya da ma Hamida ce yanzu. Da kansa ya ɗauke ta, wanka ya mata sosai, sai da ya wanke ta tas, sannan ya fito da ita ya shirya ta cikin doguwar riga. Ya kama hannunta ya ce, "Zo mu je, tun yanzu ki ga abin da zan yi mata." Murmushi ta yi tare da ƙara lafiya a jikinsa. Falo suka da, sannan ya sa ɗaya daga cikin masu aiki ta yi masa kiran Hamida. Tuni Hamida ta fara shan maganin da Mummy ta bata, tana gamawa ne aikin ta zo neman ta. Murmushi Hamida ta yi ta ce, "Ta zo kenan, bari na je na ji da me suka zo kuma yanzu." Tana lafiya jikinsa kamar kaska. Shigowa ita ma Hamida ta yi tana zuwa, ta zauna saman kujera kafa ɗaya kan ɗaya tana taunar cingam. A fakaice kuwa Zina sai a ranar ta take tana tsine mata a zuciya, ba damar magana domin yanzu irin tsoron Hamida take. Ahmad ne kicin kicin kamar bai taɓa dariya ba ya ce, "Na kira ki ne don na faɗa miki abin da ya kawo ki gidan nan. Dama na faɗa miki tun kafin ki shigo gidan nan cewar a matsawar baiwa za ki shigo. Don haka daga yau zan kori duk wani mai aiki a gidan nan, ya zama na ke za ki dinga yin sa."
Hatta wankin motoci da bama fulawar ruwa, abincin gidan, gyaran gidan, komai haka aikin matata ke za ki dinga yi. Don haka aikin ki zai fara daga yau, tunda ban ga amfanin zaman ki a nan ba. Ba abin da ke sai dai ki ci ki sha ki kwanta AC, abin da babu shi a gida wato ba a saba ba. Murmushi Hamida ta yi ta ce, wato ka gama ko? Tunda na zo gidan nan kaga na ci abincinka, tunda na zo gidan nan kaga na kunna esin ka bana amfani da komai naka, bayan ma kai kai amfani da albarkacin jikina, ka zo nan kana wani zare min ido a gaban matarka. Bayan idan ka je kana nema na babu yanda ba ka yi, za ka zo nan ka nemi ka zare min ido, ni ban sani ba naka. Tunaninka ina zaune ne don ina son ka, a yau zan faɗa maka ni Hamida ba namijin da na fi tsana a duniya kamar ka, saɓanin da da nake son ka. Tashi ta yi tana girgiza jikinta ta ce, ni Hamida ne na rasa wanda ya mace take nema. Ko yanzu na rabu da kai, wallahi zan samu wanda ya fi ka a yanzu, bana shakka ko shakku akan rabuwa da kai, domin ni ba dukiyarka nake so ba, ba ta ishe ni kallo ba. Duk da ni talaka ce na iya ma talauci na, a talaucin nawa na taɓa zuwa na tambaye ka dalarka ne ko nawa, ko abincin gidanka da kake tinƙaho da shi, komai daɗinsa baya burge ni, bari ya bani sha'awar ci. Ka sani ni ba jin daɗin zaman gidanka nake ba. Ba kuma kwaɗayi ne ya kani ba, so ne ya kawo ni, wanda tun yarintata na tashi da shi. Ba don hakan ba babu abin da zai haɗa ni da kai. A yanzu a shirye nake da karɓar duk wani hukuncin ka bisa ga rabuwa da kai. Wallahi ba zan yi nadama ba a yanzu dan ka sake ni, saboda ko a mata na san na zarce wannan abar da kake ji da ita, wai cewar matarka ce ta so. Don haka ka sani idan ka kori 'yan aikin ka ruwanka ne, barin su ma ruwanka ne, domin ni na san ba mai zama bace, so ba hauka ba ne, babu abin da zan yi a gidanka matsawar ba adalci kai ba, domin ita ma ta kusa da kai mace ce, ka zauna ka yi adalci, ka ga idan zan ƙetare umarninka. Ya rage naka ka san abin yi, domin Hamida ba ta cikin matan da za ka wulaƙanta. A da na ɗauka amma yanzu sam idan takamarka dukiya da ka baje a gidanka, daga yau ba zan ƙara amfani da duk wani abu naka ba. Na zauna a gidan matsawar ina matsayin matarka, don haka ka zama namiji idan kana son a girmama ka. Tana kan faɗar haka ta juya ta yi ficewarta, barin su ta yi da mutuwar zaune. Gaba ɗaya ta tashi a wajen ta bar Ahmad da mamakinta. Ƙara motsa idanu ya tare da ɗan marin kansa ya ji da gaske wai shi ne ko kuma mafarki yake yi. Wai shi ne mace ke faɗa masa wannan maganganun, macen ma nan ‘yar talakawa, shin wai ma me yarinyar nan ta taka? A gaskiya yau ba don maganar mahaifiyarsa ba, da tuni ya saki wannan yarinyar. Wai yarinyar da take kuka tana bibiyarsa cewar tana son shi. Yau ta ce ta faɗa masa kalmar ba ta son shi. Da gaske ne maganganun da ta faɗa cewar ba ta son shi? Shin da gaske ne ba ta amfani da komai na gidansa? Kuma to ina take cin abinci? Gidan tsohuwar ta mana ko ka manta kullum sai ta je gidan. Wataƙila a can take cin abinci cewar zuciyarsa. Wani murmushin mugunta ya tare da cije lips ɗin shi, domin kuwa shi ya san maganinta zai gasa mata aya a hannunta sai ta dawo tana kuka da idanunta a durƙushe a gabansa, sai ya maida ta tamkar karya. Wani mugun murmushi yayi wanda ya ƙara hasala Zinat da take kusa da shi, domin kuwa kaf cikin kalaman Hamida kalma ɗaya fi ƙona mata rai tare da ci mata zuciya. Kalmar kuwa da Hamida ta faɗa shi ne wato idan ka je ka same ni sai kai taimar rawar jiki, kana samun abin da baka same shi a jikin matar son da kake faɗa ba. Wannan kalmar ita tafi ɓata mata rai. Dama Ahmad yana kusantar wannan yarinyar bata sani ba. Wani mugun kallo ta watso masa tare da tashi a rikice ta kama kugu tana girgiza idanunta cike suke da ruwan bala'i ta ce, Ahmad ni zaka ci ma amana, ashe har kusantar 'yar talakawan nan kake, ni ban sani ba, ga sakara ina can ina tunƙaho, ashe a banza ne, kana lallaɓawa kana shiga wajenta, shi yasa ta ga wurin barci na mugu azzalumi.
Wallahi Allah ya isa tsakanina da kai. Ji ta yi wani gigitaccen mari a kumatunta. A sane nuna ta da ɗan yatsa ya ce, sanin kanki ne ba na ɗaukar raini, duk abin da nake miki ba ki gani, shine sai kin zo kina faɗa min baƙaƙen maganganu, har kina ja min Allah ya isa. Wato danginka ina son ki ko, shi yasa kika tashi wulaƙancin ki, kike min abin da kika ga dama, ko da na kusance ta zina ne da ita ne ko me, ba halak ɗita ba ce, idan ban kusance ta ba zina kike so na je na yi. Sanin kanki ne ba dan matsalar ki ba babu wace mace da za ta shigo gidan nan da sunan kishiyarki. Sakacinki da halin ko in kula da shi ya ja miki. Kin ci sa'a ma ban faɗa zina ba a haka, ki gode ma Allah. Da na auro ta mun yi da ke ba zan kusance ta ba ne ko me. Sau nawa kike min ƙorafi idan ina tare da ke? Wani lokacin ma gudu na kike, wani lokacin kuma sai na baki kuɗi kamar karuwa. Duk sanda nake nuna miki bai ishe ki ba, sai kin haɗa ni da mugayen maganganu. To ni ba sokon namiji ba ne, so bai rufe min idan da zan tsaya mace ta yi min wulaƙanci ba. Dafa take da kuncinta tana tsiyar da hawaye ta ce, Ahmad ne kamara bayan wacce ta faɗa maka maganganun da suka tuna muni. Ba komai a kanta ba sai ni kishiya da katsana ko gwara ka je ka yi zina na gwammace da hakan. Da gudu ta bar wajen tana kukan baƙin ciki, ta rasa me yasa da ƙarfin sihirinta ya kasa kama Ahmad gaba ɗaya, domin kuwa duk yanda asiri ke cin sa idan ransa ya ɓaci baya hana shi hukunta ta. Shi kan Ahmad sanyi ne sanyi yayi ya rasa me ke damun shi. Haushinsa akan Zinat bayan ga wacce ta fi masa laifi amma ya huce haushinsa a kanta. Amma ba komai, ita ma zai mata hukuncin da sai ta gwammace lahirarta akan duniya. Kila da ya fice daga gidan gaba ɗaya inda ya sa daga ɗaya daga cikin yaransa akan su datse wutar NEPA da za ta kai ɗakin Hamida. Sannan ya umarci masu aiki mata na gidan da su shiga ɗakin Hamida daga falonta har ƙuryar ɗakinta su tattara duk wani abu da yake nasa su fito da shi su kai wani ɗakin kar su bar mata komai. Kayan sawar ta kaɗai ya ce a bar mata dan nata ne da su ta zo. Sannan ya ba da wata 'yar takarda da ya yi rubutu ya ce a ba Hamida. Lokacin da ya sako ya isar sako ya isar ma Hamida sai da gabanta ya faɗi ba don wai ya sa a ɗauke kaya ba a takardar da ya ba da. Ita ne ta tsorata danunta tana karkarwa ta amshi takardar ta buɗe ta fara karantawa kamar haka. Kai ki ga wai kin yi min rashin kunya ki yi tunanin kin ci bilis. Wallahi sai na mai da ke abin tausayi da ko kare ba zai shinshine ki ba. A da na yi tunanin sakin ki amma kin ci albarkacin mahaifiyata kamar yadda kika ce ba ki amfani da komai nawa, hakan ya sa zan rage miki wahala. Na sa a tattara komai da yake nawa daga falonki har ɗakin ki da kuma kicin. Ko tsinke ban ce a bari ba. Sannan na sa a yanke min wutar da ke ɓangaren ki. Kin ga yanzu sai ki fi jin daɗi. Ki kwanta a ƙasa ma ni babu ruwana. Gagga kwangon ɗakin nan na bar miki. Kin yanda kika ga dama. Sannan zan amince miki yau ki je wajen tsohuwar taki. Wataƙila ta taimaka miki da 'yan tsofaffin abubuwan da za ki yi amfani irin naku na talakawa. Bayan haka daga yau ba ki ba ƙara fita. Sannan kuma cewa da kike kina takama ina kusantar ki. To yanzu ma na fara kusantar taki. Za ki gani. Sai kin san cewa ke ƙaramar 'yar iska ce. Hawayen da murmushin takaici ne ya zubo Hamida a take nan ta tattara duk wasu tufafi nata da laptop tasa ta sa a manyan jaka ta ce masu aikin za su iya tattara kayan ta nuna musu iya nata ta ce kar a taɓa. Tashi ta yi ta shirya ta sa hijabinta ta bar gidan gaba ɗaya. Direban da ke bancin gidan ta kirawo da shi da gat ɗinta guda guda da kuma mai aikinta guda da suke kula mata da gidanta tare da wani ƙaton mall suka je. Ƙaton waje ne sosai wanda ko akwai komai a ciki sai kayan ɗaki na ƙasar waje. Wurin ba mai zuwan shi idan ba masu ji da naira ba wanda suka ƙoshi da ita. Shugaban wajen aka kira mata saboda ya santa ko da ya iso ya ce ranki ya daɗe, ke ce da kanki yau a wajen namu? Murmushi ta yi ta ce wallahi ni ce, in ce dai akwai sabbin kaya na gado da kujeru. Sosai ma ranki ya daɗe, jiya aka kawo kaya masu kyau. Ta ce okay mu je na gani.
Cewar Hamida. Tambatsetsen waje ne babba wanda kowaye ya shigo wajen abubuwan da ke gurin sai sun ruɗa shi saboda kyau da tsaruwa. Nan ta dinga dubawa har ta kai kan wani tamfatsetsen gado wanda faɗar haɗuwar shi kawai ma ɓata baki ne. Gaba ɗaya gadon wanda ka san na zinari aka ƙera shi saboda ruwan kalar zinari gare shi. Murmushi ta yi don gadon ya burge ta, irinsa shi kaɗai ne a gurin. Bayan haka da kujerunsa na sawa a falo wanda su ma kalar gadon ne. Jiya aka kawo su da ƙasar waje, ko a can shi kaɗai ne aka ƙera. Murmushi ta ta ce wannan gadon nake so da kuma kujerun, sannan ta nufi ɓangaren labulaye, a nan ma ruwan zinari ta zaɓa, su ma masu bala'in tsada. Su ma masu bala'in tsada ta zaɓa, domin kuwa kuɗin ɗaya ma idan aka faɗa maka sai ka kusa sumewa. Suka nufi ɓangaren TV, ita ma katuwa ta siya wacce za ta kusan cika bango, aka haɗa mata da ƙaton kafet mai kalar ciyawa tare da tebul mai kujerun zaman mutum shida, shi ma haɗaɗɗe. Ta ƙara siyan wata TV madaidaiciya wadda za a sa a kuryar ɗaki, kai abin burgewa. Babu abin da Hamida ba ta siya ba na more rayuwa. A nan take kayan ɗaki da falo sai da ta kashe kusan miliyan 10. Sannan suka nufi wajen kayan kicin masu kyau da inganci, komai sai da ta tsaya ta haɗa. Hatta gas da kwanoni masu bala'in kyau. Ta sai plate-plate, komai na kicin ta haɗa, kuma na ƙasashen waje. A nan ma ta kashe wajen miliyan 2. Ta sayi katon firij wanda za ta iya zuba nama da sauransu, sai kuma ƙarami na zuba kayan firij lemo. Bayan ta gama sannan sayayyar ta ce wa manaja, kuna da katon janareto babba sosai amma wanda baya ƙara, domin ba na son ƙara. Ya ce hajiya akwai sa, kuma babu ruwanki da ƙara, domin ba a ma jin ƙararsa idan ba ka zo gab da shi ba. Jiya aka kawo su, su ma guda biyu ne kacal irinsu. Ta ce wake yana son ɗaya, sai a bani yaron da zai haɗa min shi. A haɗo shi da mai haɗa gadon. Sannan a kira min wannan matan wanda suke decoration na ɗaki. Ina so su haɗa min falo da kuma ɗaki har ma da kicin, da yake su ma matan a kamfanin suke ɓangare guda. Nan da nan aka kira su su huɗu. Nan manaja ya faɗa musu sun san Hamida dama suna yi mata decoration idan za ta sake kayan ɗakinta tun tana budurwa. Bayan sun gaisa ne cikin murna da jin daɗi, domin sun san yau za su ataya, don ba ƙaramin kyauta Hamida ke musu ba idan suka haɗa mata ɗaki. Hamida ta ce, yawa manaja, ina son yanzu a ba da ɓata lokaci ba, a zuba kayan mu je da su, dan ba na son ɓata lokaci. Sannan ta ce ma matan su duba idan akwai abin da ya kamata a ƙara wanda zai fito da ɗakin su ɗauka a zuba. Aiko nan da nan suka duba 'yan sauran abubuwan da za su ƙara ƙawata ɗakin aka zuba. Na Hamida ta turo manaja kuɗaɗenta da ta yi siyayya ta akawun har da wata kyauta ta ƙara mishi. Yana taimata godiya da nuna jin daɗi. Na aka sa kayan a manyan motoci tifa guda biyu da mutanen da za su yi gyara aka tafi.
Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku. Ai.